Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 23 ga watan Shawwal, shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Yuni, shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Ma'aikatar lafiya a jihar Kano ta bayyana cewa ta samu ƙarin mutane 46 da suka kamu da cutar coronavirus a jihar. A sanarwar da ta fitar cikin shafinta na Twitter, ma'aikatar lafiyar ta ce ta kuma sallamar mutane 27 bayan an tabbatar sun warke daga cutar. Zuwa yanzu mutane 1,137 suka kamu da cutar COVID-19 tun daga watan Maris bayan samun bullarta a jihar. Koda a ranar Asabar sai da ma'aikatar lafiyar ta sanar da samun mutane 42 da suka kamu da cutar, bayan an kwana biyu ana samun mutane kaɗan masu ɗauke da cutar a jihar. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta sake sanar da samun ƙarin mutane 403 da suka kamu da cutar coronavirus. A sanarwar da take wallafawa kowace rana a shafinta na Twitter cewa gwajin da aka yi wa mutanen ya tabbatar da suna ɗauke da cutar. Kazalika cibiyar ta ce mutane 73 da suka kamu da cutar sun fito daga jihar Gombe, sai kuma mutane 68 da suka fito daga jihar Legas, da mutane 46 da suka kamu da cutar a jihar Kano. Yayin zuwa yanzu mutane 16,085 suka kamu da cutar, sai kuma mutane 5,220 da aka sallame su bayan sun warke, yayin da cutar ta yi ajalin mutane 420 tun daga lokacin da aka samu bullar cutar a sassan Najeriya. A nan kuma gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya gana da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike bayan ya rasa damar shiga takara a jam'iyyar APC. Ganawar tasu na zuwa ne bayan da jam'iyyar PDP a jihar Edo ta yi wa gwamnan ta yin shiga jam'iyyar don yin takara a cikinta idan yana da buƙatar haka. Zuwa yanzu ba a faɗi dalilin tattaunawar tasu ba, duk da ana ganin hakan yana da nasaba da shiga jam'iyyar ta PDP. A makon da ya gabata jam'iyyar APC ta hana gwamna damar shiga cikin jerin 'yan takarar da za su yi zaɓen fidda gwani bayan an zarge shi da yin rigima da shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Adams Oshiomhole. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku ta kan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter.
@mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare kuwa, shugabar 'yan sandan jihar Atlanta kuma magajin birnin Atlanta a ƙasar Amurka ta yi murabus bayan kisan wani baƙar fata da 'yan sanda suka kuma yi. Bayan ajiye aikin nata, ta kuma yi kira da a duba yadda 'yan sanda suke gudanar da aikinsu a ƙasar, duba da yadda ake samun su da musgunawa mutane. Makonni 2 da suka gabata an samu 'yan sanda da suka kashe wani baƙar fata a ƙasar, lamarin da ya jawo ƙazamar zanga-zanga a jihar Minnesota da kuma sauran ƙasashen duniya. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid da abokiyar hamayyarta ta Barcelona sun lashe wasannin La Liga da suka buga bayan an dawo hutun dole. Barcelona da ta yi nasara a kan Mallorca da ci 4-0. Haka ita ma Real Madrid ta yi nasara a kan Eibar da ci 3-1. Wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta buga ya zama wasa na 200 da mai horar da ƙungiyar Zinedine Zidane ya yi, tare da lashe kofuna masu yawa a ƙungiyar. Haka kuma ya zama mai horar da ƙungiyar na uku mafi daɗewa a ƙungiyar. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya dace labaran, Ahmad Buhari, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.